Hasiyatan. Jabir sai ke cewa sai kamfato mani wato ni kamfata na me, na wato kuɗi. Yace fa adattuha, sai na ƙirga shi, wato kamar to da kuɗin su kamar zinari ne haka ko dirhami, kaga kaman abu wanda yake za a iya kamfato shi haka a cikin abu. Yace da ya kamfato mani sai bani, ya ce gashi, ya ce ƙirga, ya ce da na ƙirga fa adattuha fa iza hiya kamsu mi'at, sai gashi ya kai dirhami 500 ko dinari 500, kuɗi ne mai yawa. Yanzu dirhami 500 ko dinari 500 ai kuɗi ne mai yawa, miliyoyi ne. Domin za a gane miliyoyi ne, yanzu dinari 20 ko dinari 20 shi ne nisabin zakka ko dinari 20 shi ne nisabin zakka. Dinari mukaddara dinari 20 shi ne nisabin zakka. Yanzu ko shi ne ke kan miliyan 17 da wani abu, dinari 20. To yanzu da aka kamfato aka lissafa sai ya kai 500. To fakali sai ce da ni kus mislaiha, ka karɓo misalin kutunkutinsa sau biyu. Yanzu to dai an gane 500 ne ba, to sai karɓar 500 500 sau biyu, 500 biyar sau biyu, ga 500 wancan dubu ɗaya da nawa? 1,500. Dirhami 1,500 ko dinar 1,500. Jabir ya haye kawai, ya zo biloniya. In aka lissafa kuɗi yanzu kuɗi ne mai
Subhanahu ta'ala, wanda da ikonsa da kaddaransa ya kara yau na rana mai albarka, yau Juma'a 28 ga watan Zulkada, bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wacce ta yi daidai da 15 ga watan 5 miladai shekara 2026. Ci gaba da karatu littafinmu na Riyadus Salihin na babban malami Abi Zakariya Yahaya bin Sharaf Annawawi rahimahullah. Insha Allah za mu ɗora karatu inda wancan sati muka kwana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Idan ba manta ba, mun ga babin da yake magana kan hifzus sirri. Yau za mu tashi babi na gaba, babin da yake magana babul wafa bil ahdi wal injaz al wa'd, ko? Wurin ne? Babun alwafa bil ahd, babi kenan da yake magana akan alwafa, cika wato ainihin alkawari. Idan mutum ya ɗauka alkawari, sawa'un alkawari na tsakaninka da Ubangiji akan dama za ka bauta masa. Duk wanda ka zo duniya to ya zo da akan masa zai bauta ma Allah subhanahu ta'ala shi.